بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato idan mutum ya zamanto cewa yana yawan yin hasaran kuɗi a harkar kasuwanci ko harkokin da yake, kowane irin harka yake, idan ya zamanto yana yin hasaran kuɗi ko bai san idan aka ce wai yana da kuɗi baya sanin abubuwan da yake yi da kuɗin. Insha Allah idan ka aiwatar da wannan sirrin, Allah Ubangiji zai raba ka da waɗannan matsalolin da yardan Allah. Idan mutum yana asaran kuɗi ko duk abin da ka taɓa baya albarka, ka yi amfani da wannan sirrin, insha Allah Allah zai raba ka da wannan matsaloli na asara ko duk abin da ka taɓa inda baya albarka, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp don neman ƙarin bayani yadda al'amarin yake. Abin da muka bincika game da taurari, wato wani irin sana'a ne ya fi dace da mutum ya yi, ko wani irin aiki shine ya fi dace da mutum, kuma da dukkanin wani abubuwan da birjin mutum ya kumsa, rashin lafiya da abubuwan da mutum zai kula da shi, insha Allah za mu yi maka bayanin su da yardan Allah. Idan kana buƙata sai za ka iya yi mana magana ta WhatsApp, insha Allah. Kuma ina waɗanda suke son shiga makarantar falaki, wato al'ilmul falakiyya, muna da hajujuwa guda uku. Akwai haji na isabin falaki, sannan akwai hajujuwa na falaki guda biyu. Akwai aji na falaki na farko, akwai haji na falaki na biyu. Insha Allah muna tattaunawa, muna koyarwa duk abin da ya fara, duk abin da falaki ya kumsa daga farko zuwa ƙarshe da yardan Allah. Idan kana da buƙata, za ka iya tuntuɓar mu a namba mu ta WhatsApp, ka yi mana magana ta WhatsApp, insha Allah, dan tsani yadda tsarin makarantar yake. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, kar a manta a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing. Kuma ga waɗanda suke bibiyan mu ta hanyar TikTok, da Allah a dinga yi mana following kuma ana yi mana sharing. Allah ban ya samu dace. Yadda wannan sirrin yake shine kamar haka. Ana samun ganyen gamji guda bakwai. Ganyen gamji guda bakwai ya zamanto wanda bai yage ba kuma bai bule ba. Ana samun ganyen gamji guda bakwai. Sannan sai a samu ganyen tumfafiya. Ganyen tumfafiya wanda bai bule ba kuma wanda bai yage ba, shi ma guda bakwai. Yana da kyau idan zaka je ka samu wannan ganyen, ka je ka same shi a ranar Asabar. Ina fatan gane, idan ka samu wannan ganyayyaki guda biyu na gamji da na tumfafiya guda bakwai bakwai, a kan ganyen gamji sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashrah laka sadrak zuwa ƙarshe. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak har zuwa ƙarshe suran. Kowace sai ka rubuta da bismillah. Kafa ɗaya ɗaya ake rubuta akan kowace ganyen gamji, amma sai ka rubuta da bismillah. Sannan a ganyen tumfafiya sai ka rubuta iza ja'a nasrullahi wal fath, amma kowace da bismillah. Za ka rubuta iza ja'a nasrullahi wal fath akan kowace ganye. Ina fata an gane, akan kowace ganye guda ɗaya za ka rubuta iza ja'a guda ɗaya, amma kowace da Bismillahir rahmanir rahim. Idan ka gama rubutun, sai ka shanya a inuwa ya dan bushe. Idan ya bushe, sai ka dake, ka dake shi ya koma gari. Sannan sai ka ƙara yin rubutun alam nashrah laka sadrak kafa bakwai, kowace sai ka rubuta da bismillah akan allo. Sannan sai ka kara rubuta rubutun iza ja'a nasrullahi wal fath zuwa ƙarshe akan allo, kowace sai ka sa Bismillahir rahmanir rahim. Idan ka gama, sai ka samu ruwa. Idan ka samu ruwan Zamzam yana da kyau. In baka samu ruwan Zamzam ba, in dai ruwan sama ka samu yana da kyau, ko ruwan Kogi wanda yake gudana, shi ma yana da kyau, sai ka wanke shi da ruwan kaɗan. Idan ka wanke shi, waɗannan abubuwan da muka dake nan, sai ka ɗauke shi da ruwan kaɗan, za ka yi rubutun da ruwa kaɗan, za ka wanke rubutun. Sai a ɗauki wannan abun da muka dake na tumfafiya da gamji, sai ka juya shi a ciki. Ana so wannan ganyen da muka dake nan ya tsotse duk waɗannan, dukkanin wani ruwan rubutun nan ya tsotse. Sannan idan muka gama, sai a kara shanye ya bushe. Sannan sai a samu turaren Bintu Sudan da danduwala kuma da turaren kamfani. Wannan turare guda uku, sai mu, wannan turarika guda uku nan, sai mu dan tsiyaye a ciki, sai mu cakuɗa. Wannan hayakin hayaki ne, ana hayaka shi da safe, kuma za ka kara yin hayaki da shi da daddare. Amma ana so ka dan watsa ruwa idan za ka yi hayakin, ka yi hayaki da shi da safe kuma ka yi hayaki da shi da daddare har wannan abun ya ƙare. Insha Allah, idan ya zamanto cewa kana fama da matsalan asara, kana yawan yin hasara a cikin harkar kasuwanci ko harkokinka ko duk abin da ka taɓa baya albarka, insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin, Allah Ubangiji zai raba ka da wannan matsalolin, kuma zaka daina yin asara, kuma duk abin da ka taɓa zai dinga yin albarka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin mujarrabu ne, a yi ƙoƙari a aiwatar da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka fahimta ko baka gane ba, zaka iya yi mana magana ta WhatsApp ko ka tura mana sako a comment section ko ka kira number wayar mu a kin tsaye da yardan Allah. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.